Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne. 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 Auren ƙuruciya, auren ƙuruciya, auren ƙuruciya, auren ƙuruciya. Zuciya da ƙuna tana zubar hawaye, ƙwallar idanuwa ne yau suke kwaranyi. Auren ƙuruciya ne sanadi, auren ƙuruciya ne sanadi. Rashin ji bai da rana yakan sana dama, halin ƙuruciya ne ya sa shi ke raina manya, halin ƙuruciya ne ƙarshe yakan sa nadama baya ragawa.
Malama Zainab, ita rayuwa duk wanda ya ce yana son ka, to wallahi ya gama masa ko ya gama miki komai. Wallahi Zainab, ina son ki sosai fiye da inda kike tunani. So nake miki na tsakani ga Allah wanda zai kai mu har ga aure.
Auren ƙuruciya ne, auren ƙuruciya ne.
Ina so ki gama idan kina da wani tsaye dan Allah Zainab ki gaya mu.
Sai na yi shawara.
Shawara?
Ƙwarai, a to ka taɓa ganin inda aka yi abu babu shawara?
Me taimaka ka sa take zubar hawaye. Abin tausayi.
Ya mutan gidan?
Wallahi kowa ne nan lafiya lau baba.
To masha Allah. An leƙo?
Wallahi baba.
To masha Allah.
To baba, ga wannan ba yawa da a ci buri.
To har da wata wahala haka?
Na wallahi ba komai baba.
To Allah ya albarka.
Amin amin baba.
Allah ya albarka.
Amin amin.
Na lafiya.
Zainab, so fa ba kiyayya ba ce, dan girman Allah Zainab, ba dan yau ba dan halina ba, ki furtan da baki cewa kina sona dan Allah.
Ni ma ba ca ne ba na son ka ba. Ca ne maka sai na yi shawara. In dai har na yi shawara zan neme ka.
Shawara fa kike cewa Ummi?
Kwarai da gaske. Ka gani shiga ana gani.
Shawara. Shawara. Eh,
Ka gane?
Na'am.
Akwai yaro da yake zuwa gurin Zainab. To shi ne ya min wani alkhairi, sai na ga ya kamata in neme ka domin kai ma in ɗan baka wani abu.
Ni fa a tsari na ban yadda da cewa yarinya dan yaro yana zuwa gurinta ba a gama shirya magana da shi ba, ba na goyon bayan fa ya rinka zuwa yana ɗaukar kuɗi ya baka.
Malam Mamuda, wannan in na yi bincike yaron nan ɗan arziki ne, ɗan kirki ne, kuma gidan da ya fito gida ne na mutunci. Shi isa ma ai har na saki jiki na basu suna tattaunawa.
Ka tabbata?
Ƙwarai kuwa.
Kuma wannan zai sa mu samu tabbacin da shi da yarinyar nan tamu komai ya zo daidai.
A babu matsala, ai babu matsala.
To masha Allah. Kai, Allah ya sa albarka. Allah ya sa albarka. Allah ya tabbatar da alheri. To shikenan, masha Allah.
To Na gode sosai.
Allah ya nuna mana da alheri. To madalla. Za ka wuce can.
Ni na wuce, eh.
To madalla. Ni ma yanzu zan je duba yara ne a can makaranta. Eh.
A Gimbiya, barkan ki da fitowa. To dama na ji shiru akan maganar kika yanke kika ce za ki shawara, na ji shiru ban ji ki ba, to shine ne yanke shawara yanzu nace bari in zo in same ki in ji ya aka kwana.
To fa ni in gaya maka na riga da na yanke shawara ma.
To ina jin ki, masha Allah, me aka yanke?
Baka daga cikin namijin da zan aura ni a yanzu.
Saboda Allah Zainab, me makusa yanzu ni a tattare da ni?
Ni dai na gaya maka ka je ka samu daidai kai, amma ban da ni.
Ba da wannan ai ba matsala ba ne, ba damuwa ba ne. Allah ya baki wanda kike so, ni ma zan yi addu'a Allah ya bani wacce take so na. Sannan ki ce ki gaida baba, ki ce ina gaishe shi.
Ka riƙe gaisuwanka.
Kuka me kike yi? Ikon Allah, Zainab. Kuka me kike haka? Eh? Tambayar ki nake yi.
Yanzu Umma dan na ce a bani wanda nake so shine laifi?
Kash. Kwantar da hankalinki. Yi haƙuri ki ci abincin. Idan mahaifinki ya shigo, za mu tattauna. Kin ji? Kwantar da hankalinki, sha shayinki. Amma bari in gaya miki. Abin da babba ya hango fa, shi fa yaro komai girman bishiya, komai tsawonta, idan ya hau ba fa zai hango abin da ba fa. Amma ba komai, ki yi haƙuri. Mahaifinki zai shigo yanzu. Bari in ƙarasa shara da nake, bari in ƙarasa.
Ka ji dai duk matsalar da ake ciki.
Kina ji na kuwa? Ai ya kamata ki daina wannan kukan da kike yi, domin ba shi da wani amfani. Mu dai a matsayin iyayenki mun yi ƙoƙari har wajen karo uku mu zaɓa miki wanda muke da haƙƙin mu zaɓa miki. Kuma kika sa ƙafa kika shure wannan duk abubuwa da muka. To amma yanzu tun da kin zo mana da naki zaɓin, to in ku haka ne mun yarda za mu biye miki mu bi abin da kika zo da shi ɗin. In ya so kuma duk abin da ije idawo to sai ki zargi kanki, ko ba haka ba malam?
Haka ne.
To.
Ni dai abin da nake so ki gane Zainab, ni kwanciyar hankalinki shi nake so. Ba na son abin da zai ɗaga miki hankali. Tun da Allah ya sa ke kina ganin Jafar ɗin shi ne zaɓinki, to na yarda zan aura miki Jafar. Allah ya ba ku zaman lafiya.
Amin.
Ina son in hankalinki ya tashi, ko ba haka ba Hajiya?
Haka ne malam, ɗan malam. Malam, ƴaƴa ne na zamani. Ka haife su. An baka halin ka.
Kin ga, ni abin da nake so kawai a yi mata kyakkyawan fata. Ba mummunan zato ba.
Allah sa ka nufi alheri.
Yawwa, amin. Amin.
Amma Zainab, irin soyayya da mahaifi ke nuna miki, da irin gata na nuna miki, daga irin maganarsa, shi kenan Zainab.
To kuma in ban da abin hajiyawa, ni ai ban ma ga abin yin kuka a nan ba. Zaɓi dai wanda muke da haƙƙin mu mata mun mata. Kuma ita yanzu ta zo da abin da take ganin shi ne ifiye mata. To ba abin da za mu sai kamar yadda ice mai mata fatan alheri ɗin. Amma dai kuma duk abin da ije idawo Ai kin ga ba ta zarge mu ba. Eh, sai ta zargi kanta.
Allah ya kyauta.
Amin.
Na gode, Allah ya saka da
Amin, amin. To ni zan koma.
To.
Eh, zan koma.
Na gode, Allah ya albarka.
Yawwa.
Na gode, Allah ya daɗa zumunci.
Hajiya. To ai haƙuri.
Sauka lafiya.
Eh, ai duk abin da mutum ya ɗauko kansa ya ɗauko.
Ya ne na zamani ka haife su.
To ya za a yi? Ai Eh, a ba su damar su
Ba jin ka wallahi ta.
A yi mata dai kawai kyakkyawan zato.
Allah ka za mu da abin da ya fi alheri. Allah ka sa ka ya fi alheri shi kenan.
To madalla. Hey. To ai ka san shi sha'anin haka yake. Bismillah. Ni kuwa na ce menene labarin wajen yarinyar nan Zainab ne a can gidan nata?
Suna nan lafiya lau.
To amma daga yanayin da nake ganin ka, anya babu wata damuwa a cikin sha'anin nan?
Kawai dai Malam Mamuda, abin da Allah ya kaddara wa bawa ba makawa.
To, ƙaddara dai gaskiya ce. To amma a cikin wannan shekarun ya kamata a ce duk abin da ya taso ka ƙara tawakkali akan tawakkalin da kake da shi, ka wurgar da shi can bayan zuciyarka. Allah fa yana son mai haƙuri. Haƙuri. Idan ka yi haƙuri akan komai za ka ci nasararsa. Eh.
Shikenan, ba wani abu.
Haba yaro. Ba ka
Inna lillahi wa inna ilaihi
Ko ko kwalle ku sai ku wani shanyo kwana kawai ba wani dubawa.
Kai dan Allah baka da tsoho ne a gida? Ka bige dattijo irin wannan har ka tsaya kana shan rake?
To shi bai gani ne da zai shanyo kwanan ya tafo bai duba ba? Ko hanyar tasa ce da zai shanyo kwana bai duba ba?
Haka ma zaka ce kai ka bi duniya a hankali. Ai in kai garaje duniya sai ta maka jima kamar fatar badu.
Malam kaga idan wa'azi za ka yi ka je masallaci, bai gani hanyar tasa ce da zai shanyo kwana bai duba ba? Kawai zai wani shanyo kwana kan zai shiga gida? Ina ruwa na gaba ya riƙa dubawa.
Sannu baba, kai ciwo ba ko? Allah rufa asiri, sannu baba. Sannu baba.
Ba zan yi masa mugun baki ba. Zamani ne haka Allah ya kawo mu. Sai ka ga ɗan ƙarami baya tausayin dattijo. Kaji?
Sannu baba, sannu, Allah rufa asiri baba.
Yawwa.
Rayuwar kenan. Sannu baba, sannu baba, abun ni ma bai mun daɗi ba wallahi. Dattijo kamar ka ba.
Kai kuma Allah ya ba albarka.
Amin amin baba.
Allah ya ba albarka.
Na gode, na gode.
Allah ya ba albarka.
Na gode, sannu. Allah rufa asiri. Duniya kenan.
Kai na kwaso gajiya.
Me ya faru mai gida?
Wannan wani irin abinci ne za ki kawo min ba gishiri ba komai?
Haba mai gida.
Abinci ba gishiri ba komai, wani irin abu ne wannan?
Haba mai gida, ka sani ko bakinka ne a haka?
Wani irin baki na? Yau nake cin abinci abu ba tes ba komai, bayan na kawo miki komai a wadace.
Ya haƙuri.
Ki min wannan banzan girkin?
To ka yi haƙuri don Allah, bari in je in kama gishiri.
Ban san irin wannan fa, wani irin gishiri za ki kawo, aikin banza kawai.
Ya haƙuri.
Mutum ya kawo abu an zo an wulaƙantar mai da abinci. Aikin banza, ka gama ɓannan kuɗinka abu sannan a siyo a kawo maka a ma wani girkin banza, girki ba ɗanɗano ba komai. Kai, bari in je in nemi inda zan ci abinci kawai.
Auren ƙuruciya.
Yanzu kai daga magana sai duka, kuma har da sumarwa a ciki.
Auren ƙuruciya, zuciya da ƙuna, auren ƙuruciya.
La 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 la, masoyi kai ne madubi.
Masoyiya, ke na fi so cikin zuci, ki bani so na yarda. In rabuwa da ke ni kusan ba zan yi ba.
Masoyina, kai na fi so cikin zuci, ka bani so na karɓa. Da ni da kai a yau rabuwa ba za mu yi ba.
Ke kalamai na soyayya a gare ki yau zan fi so. Ki taho gona da sauri na ƙara so. Masauki a cikin zuciyarki nake so. Ki amince da ni, kar da ki ce ba ki so. Soyayya ta gurge ta, manufata da ke kalami mai sanyi.
Tiran da na yi arba da kai, nan take zuciya ta kakkama da kai. Tunani kullum a yau ya koma ga kai, bani ganin kowa a ra'ayi ban da kai. Sai da kai, sai da kai, zan zauna da kai mutunci ne. Masoyina, kai na fi so cikin zuci, ka bani so na karɓa. Da ni da kai a yau rabuwa ba za yi ba.
Na ji daɗi na so kalami kin yi min, na so miki raga mata ki riƙe min, dukkanin harin magauta ki tare min, kar ki bari abubuwa su rikice min. Alfahari na sanyin raina, ke ɗai ce a zuciya ba na shayi.
Mai sona wanci ribar soyayya, domin magautan masu zama jin kunya. Ma'ana da ni da kai yau ba jayayya, shakurman ka gona kai ne ƙwaya ɗaya. Kasan zuciyata na keɓe ta, kai na saka ciki na rufe ba na.
Action.
To jama'a 'yan kallo maza da mata na faɗin tarayyar Najeriya da sauran ƙasashenmu maƙota, a ci gaba da kallon wannan tasha DZ, gidan talabijin na Diesel mai albarka mai kawo muku shirye-shirye tare da sabbin jarumai da sabbin fuska kala-kala iri-iri. A ci gaba da kallon DZ. A ci gaba da kallon gidan wannan talabijin Diesel Hausa TV.
Inuwa Muhammad wanda kuka fi sani da Maharazu na cikin Daɗin Kowa Arewa 24. Tom, ku ci gaba da kallon DZ Hausa TV domin za ku samu nishaɗi ga ɓangaren abubuwa da mafiya yawa da aka bidiyon waƙoƙi ne, fina-finai ne da series comedy da abubuwa, ba abin da ba ku rinka gani ba daga cikin DZ Hausa TV. DZ Hausa TV ta mu ce ta ku ce, daga nan kuma za ku iya koma bayan kun danna mana subscribe, kun danna ƙararrawa, sai kuma ku je
Ayi Wasa TV.
Ku danna mana ƙararrawa. DZ Hausa TV ta ku ci, ta mu ci. Mun gode masu kallon mu. Eh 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 eh.